Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, ga takaitattun labaran wasanni, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu. Za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon tennis, inda ɗan wasa Haruna Kadiri, ɗan asalin ƙasa Najeriya, yake ci gaba da ɗaukan atisaye don tunkarar gasar cin kofin ƙwallon teburi ta Olympic ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci, biyo bayan nasarar da ya samu a wasan guje-guje da tsalle-tsalle na nahiyar Afirka wanda aka fi sani da All African Games ta shekarar 2023, wacce sai a shekarar 2024 aka yi ta, da birnin Accra da ƙasar Ghana suka karɓi bakonci. To yanzu haka ɗan wasa Haruna Kadiri ya samu damar fafatawa a waccan gasa ta cin kofin Olympic ta shekarar 2024, har ma da gasar cin kofin duniya wadda ƙasar China, wadda aka fi sani da ƙasar Sin, za ta karɓi bakonci. Za mu dawo mataki na wasan ƙwallon ƙafa, mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars magoya bayanta ke ci gaba da caccakar gwamnatin jihar Kano har ma da dukkanin masu ruwa da tsaki a al'amuran wasanni a faɗin jihar nan, sakamakon yadda ƙungiyar ta gaza tafiya da wuri a wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Yamba da ke garin Aba, wanda ake ganin rashin kuɗi da kuma rashin kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano su ne babban musabbabin abin da suke kawo turnaƙi a harkar al'amuran wasanni a matakin gida jihar Kano, wanda yake sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta gaza samun tafiya wasa da za ta je a waje da wuri. Za mu tafi matakin ƙasa da ƙasa, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a matakin ƙasa Najeriya suke ci gaba da ɗaukar 'yan wasanni, duk wada a mataki na baya an kammala cewa an gama ɗaukar 'yan wasanni. Babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin su samu nasara a ƙasar Algeria a wasan da za su fafata na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu wadda aka fi sani da Confederation, biyo bayan sun samu nasara da ci ɗaya mai ban haushi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta USM Alger da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na ƙasa da ƙasa da ke jihar Akwa Ibom. Za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai, musamman a fagen zawarcin 'yan wasanni, mu ji batutuwa da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Chelsea duka na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid na gaba Rodrigo, ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda suke ganin da zarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu ɗan wasa Kylian Mbappe, ɗan wasan ka iya barin Real Madrid. Sai dai a gefe guda ɗan wasan ya ce babu batun barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu, har ma da shekara mai zuwa, ya ce zama daram daƙau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke ƙasar Ingila ta ce ba za ta haƙura ba har yanzu da ɗaukan ɗan wasa Conor Gallagher na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce a shirye take ta ci gaba da riƙe ɗan wasan. A gefe guda kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke can ƙasar Ingila ta ce za ta yi zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Gabriel Jesus, ɗan asalin ƙasar Brazil, wanda ɗan wasan ta Muhammad Salah yake dab da barin ƙungiyar. Kuma a gefe guda ɗan wasa Jota na samun zawarci daga wasu ƙungiyoyi da suke ƙasar Saudiya. To mu dira a can ƙasar Saudiyan, inda ƙungiyoyi da dama irin su Al-Ittifaq, Al-Ittihad, Al-Nassr duka suke zawarcin ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A gefe guda kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ce ba za ta bari ɗan wasan ta Locatelli ya bar ƙungiyar ba, duk da zawarcin da yake samu daga wasu ƙungiyoyi daga gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ce a halin yanzu babu abin da ta sanya a gaba illa shiga kasuwa ta nemo manyan 'yan wasanni, duk da ƙalubalen rashin kuɗi da take fuskanta, domin ci gaba da sabunta ƙungiyar. Iyakacin abin da ya zo muku kenan a cikin labarin wasannin a taƙaice. Sunana Ashir Rabi Gidan Tudu, sai wanda ya sada da ku Murtala Shehu, nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio na warku lafiya.